الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da sake saduwa a wannan safiya ranar Laraba. Yau muna 18 ga watan Al-Muharram, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1446, wanda kuma yake daidai da 24 ga watan 7 miladiya ta 2024. A wannan majalisi wanda muke karatu cikin wannan littafi mai suna At-Tawdih wal Bayan li Shajaratil Iman, wallafar Sheikh Abdulrahman ibn Nasir As-Sa'di rahimahullahu ta'ala. Wannan shine darasinmu na 22 cikin wannan littafi a wannan masallaci na Bani Kumasi da ke nan cikin garin Katsina. A yau za mu shiga sabon fasali cikin wannan littafi wanda yake bayanin haƙiƙanin imani, mai imani yake nufi, waɗanne abubuwa ne kuma suke haɓaka shi idan an yi su. Malam ya ce: faslun idza thabata bi dilalati alkitabi was sunnati ma'na al-iman wa annahu ismun jami'un li shara'i al-islam wa usul al-iman wa haqa'iq al-ihsan wa tawabi'i dhalika min umuri ad-din, bal huwa ismun lid-din kullihi, علم أنه يزيد وينقص ويقوى ويضعف. Malam ya ce: faslun, fasli, idza thabata bi dilalati alkitabi was sunnah, idan ya tabbata ko ya riga ya tabbata da dalilai na Alqur'ani da sunna, ma'anar iman, ma'anar imani, wato idan ma'anar imani ta riga ta tabbata da dalilai na Alqur'ani da sunna, wa annahu ismun jami'un li shara'i'il islam, kuma ya tabbata cewa shi imani suna ne da ya tattari dukkanin shari'u na musulunci, wa usulul imani, da rukunai na imani, wa haqa'iqil ihsani, da haƙiƙoƙi na ihsani, wa tawabi'i zalika, da sauran abubuwa da suke bin wannan, min umurid dini, na daga al'amuran addini. Bal a'a, huwa ismun lid-dini kullihi, shi imani suna ne da ya tattara addini duka. Ulima annahu yazidu wa yanqus, to za a fahimci cewa shi imani yana ƙaruwa kuma yana raguwa, wa yaqwa wa yaz'ufu, yana yin ƙarfi kuma yana yin rauni. Wato duka abin da ya gabata a baya a karatuttukan da suka wuce, darasi 21 da muka yi a baya, a dukansu malam yana ta koro mana dalilai ne daga Alƙur'ani, ayoyin Alƙur'ani da kuma hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam ingantattu, waɗanda suke bayanin menene imani. Idan aka ce al'iman, me ake nufi? Wanda a ciki ya bayyana gare mu cewa imani suna ne da ya ƙunshi dukkanin shari'o'i na musulunci. Duk abin da musulunci ya zo da shi, to yana shiga ƙarƙashin kalmar imani. In an ce mumini, ana nufin wanda yake lazimtar shari'ar musulunci, yake lazimtar aiki da dokokin musulunci, na yi na yi, bari na bari. Wanda yake lazimtar waɗannan shari'o'i shi ake cewa mumini. Wanda imanin nan, kamar yadda ya gabata, mataki-mataki ne, wanda har zo tun daga mataki na ƙasa wanda ya ƙunshi shika-shikan imanin, wanda dole da su ne ma mutum yake zama musulmi, su ne waɗannan al'usulus sitta: imani da Allah da mala'ikunsa da littattafansa da annabawansa, manzanninsa, ranar lahira, da ƙaddara mai kyau ko mara kyau.
wanda sai mutum ya yarda da waɗannan shiga-shikai guda shida na imani sannan ma zai zama musulmi. To yayin da wanda iya waɗannan ya samu da kuma sauran ayyuka da suke biyo baya, waɗanda duka Allah subhanahu wata'ala ya yi isharar cewa imani ne, sallah, azumi, zakka da sauransu. Duka wani abin da musulunci ya kwaɗaitar yinsa imani ne, duk abin da musulunci ya tsawatar a kansa barinsa imani ne. Ya ce ba ma wannan ba, duka sauran abubuwa da musulunci zai zo da su na ɗabi'u masu kyau, halaye masu kyau, ya zama mai cika alkawari, mai amana, mai gaskiya, mai sanin ya kamata, duka waɗannan abubuwa ayyuka ne na imani. Hakanan duka abubuwan da suke ba wajibai ba, na fulfulu, kamar salloli na nafilfulu, kamar azumi na nafila, kamar sadaka ta nafila, duk wani abin da ma bai zama wajibi ba to yana ƙarƙashin ma'anar imani. Duka ya kawo ayoyi da suke tabbatar da wannan. إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون أولئك هم المؤمنون حقا. To shine yake cewa idan har wannan ta tabbata, kuma ta tabbata din saboda abubuwan da duk muka karanta ayoyin da Alƙur'ani da hadisai da Annabi sallallahu alaihi wasallam, babu wani abu wanda ya fita daga waɗannan abubuwa guda biyu wanda ya fita daga Alƙur'ani da Sunna. Yace bal huwa ismun lid-din kullihi. Shi imani kana iya cewa suna ne da ya ƙunshi duka addini, ma'ana addinin musulunci. Lokacin da Jibrilu ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaye shi game da shika-shikan musulunci, rukunan imani, menene ihsani, menene sharuɗan alkiyama, sai ya ce daga ƙarshe cewa ja'akum huwa Jibrilu ja'akum li yu'allimakum dinakum, li yu'allimakum dinakum. Jibrilu ne ya zo don ya koyar da ku, ya sanar da ku addininku. Kaga sai ya kira duka abubuwan da suka zo a cikin wannan hadisi, ya kira su addini. Saboda haka aka ce imani lafazi ne wanda yake da faɗin gaske, duk wani abu mai kyau da musulunci ya zo da shi yana ƙarƙashin wannan kalma ta imani. In aka ce mumini, ana nufin mutumin da yake ƙoƙarin ya ga ya kwatanta aiki da abin da musulunci ya zo da shi, shine mumini. Sai ya ce to idan aka gane wannan, ulima annahu yazidu wa yanqus, to daga nan za a gane cewa to imani kenan zai iya ƙaruwa, zai iya raguwa. Saboda an sani cewa mutane ba su daidaita ba a cikin aikata waɗannan abubuwan, ba su zama duk ɗaya ba. Wani ya fi riƙo da addininsa fiye da wani. Saboda kaga ba zai yiwu ba wanda yake riƙe da addini sosai a kwatanta shi da wanda yake yi wa addinin riƙon sakainar kashi, yake sako-sako da addini, ba za su zama ɗaya ba. Shi wanda ya riƙe addini sosai imaninsa ya fi ƙarfi, ya fi ƙaruwa, ya fi haɓaka sama da wanda addinin sai zanto sama-sama, a imanin nasa ba zai kai ga wannan ba. Wanda wannan ita ce matsalar da ahlus sunna magabata na ƙwarai daga sahabbai, tabi'ai, atba'ut tabi'in da limamai na shari'a duka akan wannan suke, cewa imani yana ƙaruwa, yana raguwa, wa yaqwa kuma yana ƙarfi, wa yad'ufu wani lokaci rauni. Yakan yi ƙarfi da tare da wani, a ce mumini ne mai ƙarfin imani, a ce mumini ne mai raunin imani. Wannan duka abu ne da yake sananne a gurin dukkan wani musulmi. Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisin Abu Sa'id al-Khudri da duk kun san shi, ya ce man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, wa in lam yastati' fa bi lisanihi, wa in lam yastati' fa bi qalbihi. Sai ya ce me? Wa dhalika adhafu al-iman. Adhafu al-iman. Wanda ya ga abu mara kyau To ya canza shi da hannunsa, in ba zai iya ba ya canza shi da harshensa, to da maganarsa. In ba zai iya ba ya ƙi abin a zuciyarsa. Annabi ya ce wannan shine mafi raunin imani. Kaga ashe kenan imani akwai mai rauni, akwai kuma mai ƙarfi. Ya ce ma adhafu, shi akwai da'if, akwai adhafu, akwai mai rauni, akwai ma wanda ya fi mai rauni rauni. To ko a maganganun mu na yau da gobe za a ce wani yana da ƙarfin imani, wani yana da raunin imani. Wannan duka gaskiya ne, gwargwadon yadda mutum ya rungumi addininsa, ya yarda da Allah, gwargwadon yadda imaninsa zai ƙarfafa, gwargwadon yadda ya yi sakwa-sakwa da addininsa, yake wasa da addininsa, gwargwadon yadda imaninsa zai ragu. Yanzu da Allah yake cewa ma kana Allahu li yudhi'a imanakum ay salatakum. Allah yake cewa Allah ba zai tozarta sallar ku ba, ya kirawo ta imani. Allah ba zai tozarta sallar ku ba. Wannan ayar kamar yadda muka karanta a can karatunmu ta sauka lokacin da aka canza alƙibla. Sai wasu daga cikin sahabbai suke ta tambayar cewa to ina ga yaya sallar sahabban da suka mutu kafin a canza alƙibla, yaya sallar su za ta zama a gurin Allah, za ta karɓi ko za a mayar musu da sallar su, tunda sun yi ta ba zuwa ga alƙiblar da Allah ya canza manzansa sallallahu alaihi wasallam zuwa gare ta ba, wato Ka'aba. Shine Allah ya saukar da wannan aya, wa ma kana Allahu li yudhi'a imanakum. Allah ba zai tozarta muku imanin ku, wato sallar ku. Gar kun yi da yadda ya ce ku yi a lokacin, shikenan ta karbu. Ce mutum ya manta ya yi sallah ba a alƙibla ba, yana zata alƙibla ce, sallar shi ta yi, baya buƙatar sai ya sake sallah. In yana cikin yi wani ya faɗakar da shi cewa inda kake kallon nan ba nan ne alƙibla ba, kawai sai ya juya, ba sai ya katse sallar ba, sai kawai ya juya ya dubi alƙibla ya ci gaba da sallarsa. In ya zai kalli gabas ya kalli yamma, ana gaya masa cewa ai bayanka shine gabas, sai kawai ya juya. Waccan sallar da ya yi, in ya yi raka'a ɗaya biyu yana kallon yamma, sannan aka gaya masa sai ya juya ya kalli gabas, to biyun nan ba za a tozarta masa su ba, Allah ya karɓe su haka. To a shahid a nan kun ga idan ya zanto sallah imani ce, sai wani ya zanto mai kula da sallarsa a lokutanta da rukunanta da mustahabbanta da wajibanta da mustahabbanta, wani kuma ya zanto yana sallar dai amma bai cika nutsuwa a cikinta ba, bai cika kula da rukunanta ba, ko wasu sunnonin ma baya yi, ba za su zama ɗaya ba. Kowannensu ya yi sallah amma kuma sallar wani ta fi ta wani, wani ya fi wani nutsuwa a cikin sallah. Haka nan cikin sallar akwai sallolin nafilfilu, wani ya fi wani yi, to kaga ba za su zama ɗaya ba. Ashe kaga wanda ya fi imaninsa ya fi yawa. To wannan shine abin da ahlus sunna suka yi ta ƙoƙarin tabbatarwa. Abin da yasa ake kawo nan saboda akwai wasu aƙidu waɗanda su kuma suke cewa ba haka ba ne, suke cewa imani wani abu ne sundundum, haka yake a daskare, baya gaba baya baya. In ka zama mumini kawai ka zama mumini, in dai ba mutum kafirta ya ba to imaninsa yana nan kuma zai tsaya cak guri guda, babu wani wanda yake gaba wani yana baya. Da imanin ka da imanin mala'ika Jibrilu da na Annabi sallallahu alaihi wasallam duk ɗaya ne a gurinsu. Saboda haka kaga suke daidaita imanin fasiki. Wannan wayar ce ko ce? Ko ka ce take buga ko? Imanin fasiki ba zai zama daidai da imanin mumini mai da'a ba, ballantana har ya kai ga imanin salihai, kai ga imanin sahabbai, ballantana ya kai ga imanin annabawa ko Annabi sallallahu alaihi wasallama, imanin mala'iku. To su murji'a, mabiya addini abin ƙungiyar murji'anci, suna cewa imani duka abu ɗaya ne, la yazidu wa la yanqus, la yadurru ma'a al-imani ma'siya kama la yanfa'u ma'a al-kufri ta'a. Kamar yadda saɓan Allah, suka ce saɓan Allah ba zai cutar da imani komai ba. Da mutum yana zunubi imaninsa yana nan daram dam, ba abin da ya same shi. Kamar yadda kafirci ba zai amfani ba, Abin nan da'a ba za ta yi amfani ba tare da kafirci. Wannan masu wannan maganar su ne daga cikinsu malaman sunna suke mayarwa martani. Cewa Alƙur'ani ya zo ya nuna imani yana ƙaruwa yana raguwa. Akwai Mu'tazila da Khawarij waɗanda su ma a gurinsu imani la ya tajazza, ba zai zama kashi-kashi ba, kawai abu ne guda, ko dai ka same shi duka ko ka rasa shi duka. Yasa suka ce wanda ya yi kabira to ba za a kira shi mumini ba. Mu'tazila suka ce wanda ya yi kabira, ya aikata babban saƙo, to ba za a ce masa mumini ba, sai dai a ce da shi manzilatin bainal manzilataini, fasiqun ne, manzilatin bainal manzilataini, shi ba a nan shi ba mumini ba, shi ba kafiri ba. In aka je in ya je wuta kuma ya tafi lahira, wuta zai shiga jahannama khalidan mukhalladan fiha. Haka suka ce. Khawarij su ma suka ce duk wanda ya aikata kabira mu tuntuni ma a nan za mu hukunta masa kafirci, saboda ka kafiri ne. Wanda aka samu ya yi zina ko ya sha giya ko ya yi ƙarya ko ya yi sata, to kawai wannan kafiri ne kai tsaye. To nan ahlus sunna suka ce a'a, imani yana zama cikakke da cikar wajibai, yana kuma raguwa da raguwarsu, ko kuma aikata laifi. Laifi zai rage maka imani, imanin kuma zai cika yayin da ka kula da wajibanka, ka kula da ka kiyaye abubuwan da aka haramta maka, ka kiyaye hanin Ubangiji, to imanin ka zai cika. Sai Allah ce ulaika humul mu'minuna haqqan. Amma ba zai tafi gaba ɗaya ba saboda ka aikata zunubi. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ba wa annabawa da ma waɗanda ba annabawa ceto a ranar gobe kiyama. Suwa za a ceta? Su ne waɗanda suka yi laifuka. Cece su daga wuta bayan an musu horo gwargwadon laifinsu, a kai su aljanna. To su kuma sai suka ƙaryata ceto, suka ce ba wani ceto, ba wanda za a ceta matuƙar da ya aikata kabira, ya aikata babban laifi. To wannan kasa malaman sunna a littattafansu suke tsayawa su yi ta jaddada wannan zance, ba wai haka kai ake a banza ba. Wani zai ga to ai shi bai taɓa cewa ba haka ba ne. A'a, akwai masu cewa ba haka ba ne, wata rana za ka ji suna karatu. Saboda haka ka zama ka ƙoshi da karatu na sunna, to sai ka iya gane cewa abin da suke faɗa ba daidai ba ne. Ma ya kama ka yi musu martani, kana da hujjoji da dalilai da duk karatuttukan da muka yi a baya, darasi 20 da kan 20 da muka yi a baya, duk dalilai ne yake ta kawo mana, aya da aya da hadisi, aya da hadisi da aya da hadisi. Shi yasa yake cewa wa hadhihi al-mas'ala la taqbalu al-ishtibah biwajhin min al-wujuh. Wannan mas'ala bai kamata ta rikitar da kowa ba, ta kowane irin yanayi, ta kowace wani irin yanayi bai kamata ta zanto akwai wata rikitarwa ba, akwai wata shubha. Babu wani rikitarwa a ciki, babu wani ruɗani. Wannan mas'ala ba ta da wani ruɗani ta kowace irin fuska. La shar'an, ba ta da ruɗani ta fuskar shari'a, ka ruɗe har ka kasa gane wai yaya abin yake. Saboda shari'a fuska ɗaya ce, cewa imani yana ƙaruwa yana raguwa. Wala hissan, ko abin da kake ji tattare da kai, ta fuskar abin da kake ji tattare da kai, kai kanka wani lokaci a karan kanka za ka ji cewa eh, yanzu kana jin cewa imaninka da Allah subhanahu wataala yana ƙara ƙarfi. Za ka ji wani lokaci yana rauni, kai da kanka ba ma sai wani ba, kana tahussu bihi, kana jin wannan a tare da kai. Wala waqi'an, ba kuma abin da ba a ƙasa, abin da kake gani yana faruwa. Wani muka ce a maganar mu ta yau da gobe, mukan ce wani yana da ƙarfin imani, wani imaninsa ya rauni. Saboda haka mutane ma suna gani a aikace. Wani da zarar ya ji an ce abu kaza koyarwar musulunci ce, da gudu zai rungume ta ya aikata. Wani kuma ita fama da shi, wani ya ce ya yarda amma ba zai iya bi ba, ya mai tsauri. Wani ma ya ƙaryata, wani ya sa shakku da kokonto, da za su zama ɗaya.
Da za su zama ɗaya da wanda yake gaggawar rungumar faɗar Allah da manzansa ya aiki da ita, da wanda yake baya-baya, da wanda yake kokonto, da ma wanda yake cewa shi bai yadda ba, da za su zama ɗaya? Za su zama ɗaya ba. To kuma an sani a cikin rayuwa akwai waɗannan ɗin ai. Ba za kana jin tarihin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ai ba za ka taɓa kwatanta rayuwar musulmin da suka zo bayan su ba, musamman ire-iren mu yau, ba ka kwatanta su da su ba. Wayo a yau duk imaninsa cikin dukiyarsa zai dubi abin da ya fi so ya ce ya ba da shi sadaka fi sabilillah. Nawa suke? Zan ce babu ba, amma nawa suke? Duba manya-manyan kamfanoni da yake da su, ya ga kamfanin da ya fi kowane ya samar masa kuɗi da kuɗin shiga da riba da waye, ya ce ya ba da shi waƙafi ga masallaci kaza ko ga ƙungiya kaza ko ga aiki kaza. Waye zai iya wannan yanzu? Sai ba za a ce babu ba, wataƙila akwai, amma nawa suke? Amma a cikin sahabbai an ta samu, sai sun dubi abin da ransu ya fi so, sai ce sun ba da shi don Allah. Wani abin ma suna tsaka da amfani da shi sai su ce yanye jikinsu su ce a ɗauka don Allah. Kaga ba ka taɓa kwatanta imaninka da na waɗannan ba, da suna ga mutuwa gadan-gadan za su fuskance ta don su kare addinin su kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gadan-gadan, ba wani tsoro da fargaba. Da za ka kwatanta imaninka da ko usur ka ji an hura sai ka waiwaya ka ga ta ina wannan abu yake, wani hatsari ne ko wani abu. Saboda haka a waƙi ima mun san wannan. To shine ya ce wa zalika anna nusus alkitabi was sunnati sarihatun fi ziyadati wa nuqsanihi. Yace saboda nassoshi na alqur'ani da sunna ƙarara suke nuna ƙaruwar imani da raguwarsa, ƙarara suka nuna ƙaruwar imani da raguwarsa. Mislu qawlihi, kamar faɗar Allah, liyazdadu imanan ma'a imanihim, liyazdadu imanan ma'a imanihim, dan su ƙara imani akan imaninsu. Wannan yana buƙatar wani tawili ko wani ruɗani? Liyazdadu, kowa ya san kalmar zada yazidu, ya ƙara, dan su ƙara wani imani akan imaninsu. Wa yazdada alladhina amanu imana, masu mu'mine su ƙara imani, masu imani su ƙara imani. Hakanan alladhina qala lahumun nas inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan qalu hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Waɗanda mutane suka ce da su, lalle mutanen nan sun yi muku cincirundo, sun yi wa muku gangami don su gama da ku, fakhshawhum, don haka ku ji tsoronsu, fazadahum imanan, sai wannan magana ma ta ƙara musu imani. Wa qalu, suka kuma ce hasbunallahu wa ni'mal wakil, Allah ya ishe mu komai, madalla da abin dogaro wato Allah. Kaga nan ƙarara Allah subhanahu wataala ce fazadahum imanan, sai wannan ya ƙara musu imani. Wa idza ma unzilat suratun faminhum man yaqulu ayyukum zadatu hadhihi imana fa amma alladhina amanu fazadatuhum imanan wa hum yastabshirun. Allah ce wa idza ma unzilat suratun, idan aka saukar da wata sura ta Alqur'ani wacce take kunshe da umarni da hani, ko yi kaza ko bar kaza, sai sahabbai a junansu yayin da surar ta sauka sai su riƙa tambayar junansu, ayyukum zadatu hadhihi imana, wane ne daga cikin ku wannan surar ta ƙara masa imani? Tunda an ce yi kaza bar kaza, wane ne daga cikin ku ya rungumi wannan umarni? Umarni ne yasa ya ƙara yarda da Allah, ya kuma ƙara kusantar Allah da ayyuka masu kyau. Fa amma alladhina amanu, Allah ce to amma wanda suka yi imani, fazadathum imanan wa hum yastabshiruna, sai wannan sura ta ƙara musu imani kuma suna ta farin ciki. Duk sanda Allah zai ce ayi kaza a bar kaza, farin ciki suke saboda aiki da za su yi da wannan sura zai ƙara kusanta su da Allah, zai ƙara sa su zama masoyan Ubangiji, Allah ya so su so shi. Kaga dole za su yi farin ciki da wannan. Kaga wannan ma ƙarara yana nuna cewa imani yana ƙaruwa.
Ya zala ce fa amma alladhina fi qulubihim marad fa zadatuhum rijsan ila rijsihim wa matu wafatuhum kafirun. Waɗanda suke tattare da cuta ta munafici, cuta ta shakka a zuciyarsu, sai wannan sura ta ƙara musu shakka da tababa da cutar zuciya. Saboda haka su mutu suna kafirai. Cewa ghairiha min al-ayat, da ayoyi da yawa wanda duk ya ambace su a baya kuma ya yi sharhin su. To kaga duk abin da zai ƙaru dole hankali ya yadda zai ragu, domin abin da ya ƙara shi ɗin nan in babu shi ya rage. In ya ƙara shi abu kaza ne yake ƙara shi, to kaga duk sanda aka samu raguwar wannan abu to dole abin ya ragu kenan. Wannan bi mantiqil aql, logically idan ka dubi abin zaka ga cewa haka ne. To ko da ba a faɗi raguwa ba, ko ba a faɗi raguwa ba, tunda aka faɗi ƙaruwa to ka san akwai raguwa. An ce ƙara min shayin nan, to za a iya cewa rage min shi. Abinda aka zuba maka daidai ƙarin in aka ebe shi ya ragu. To kaga a nan ta yaya waɗanda za su ce imani wani abu ne sundundum haka guda ɗaya a cure a mulmule, baya gaba baya baya, baya ƙaruwa baya raguwa, sannan la ya tajazza, baya zama juz'i juz'i, kashi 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 kashi. Alƙur'ani ya nuna duka ayyukan ƙwarai duka imani ne. Sallah imani ce, zakka imani ne, ciyarwa imani ne. Saboda haka wani zai yi fice wajen nafilfilu na sallah, wani zai fice wajen sadaka, ciyarwa fi sabilillah, wani ya fice wajen karatun Alƙur'ani da tadabburinsa da bibiyarsa. Haka kowanne zai iya zama ya yi fice a cikin wani ɓangare na imani. Saboda haka imani kashi-kashi ne, duk waɗannan ayyukan suna cikinsa. To kaga ku ce imani dunƙule yake guda ɗaya ne, abu ne guda ɗaya, a nan kun rusa duk wannan ƙa'idar. Alƙur'ani kuma cike yake da bayaninta. Shi ne ce wa kadhalika alhissu wal waqi'u, haka nan alhissu abin da muke ji a jikinmu, abin da muke ji tare da mu, wal waqi'u da abin da muke gani a ƙasa, duk sun tabbatar da wannan. Yashhadu bidhalika min jami'i wujuhil iman, yana tabbatar da haka ta dukkan fuskokin imani. To shine kuma malam ya shiga fasa wannan baki, ya ce fa innan nasa fi ulumil imani wa fi ma'arifihi wa fi akhlaqihi wa a'malihi adh-dhahirati wal batinati mutafawituna tafawutan 'aziman fi al-quwwati wal kathrati wa wujudi al-athari wa wujudi al-mawani'i wa ghairi dhalika. Me yasa ya ce abin da muke ji kuma muke gani a ƙasa yana ba da shaida akan haka cewa imani yana haɓaka, yana raguwa, yana ƙarfafa, yana rauni? Yace saboda mutane duka fi ulumil imani, a cikin abin da ya danganci ilimin muka na imani, wa fi ma'arifihi da sani na imani, ma'arifa ta imani, wa fi akhlaqihi da ɗabi'u halayya na imani, wa a'malihi adh-dhahirati wal batinati da ayyukansa na zahiri da na baɗini, mutafawituna tafawutan aziman, masu shan bamban ne, bambanci mai girma, wasu sun fi wasu, wasu suna sama, wasu suna ƙasa, wasu suna tsakiya. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير. Haka Allah subhanahu wataala ce ya gadar da wannan littafi ga bayansa da ya zaɓa. Sai ce fa minhum zalimun li nafsihi, daga cikin su akwai mai zaluntar kansa. Cikin bayin nasa zaɓaɓɓu wato muminai, akwai muminin da yake zaluntar kansa. Mene ne mumini yake zaluntar kansa? Shine wanda wani abin da aka ce yayi na wajibi ba zai yi ba, Wani abin da aka hana shi zai aikata, kaga wannan ya cuci kansa. Wa man yata'adda hududallahi faqad zalama nafsahu. Duk wanda ya ƙetare iyakokin Allah ya zalunci kansa. Fa minhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasid, akwai tsakatsaki, shi bai yi ƙasa ba, shi kuma bai ɗaga ya sama ba. Abinda aka ce masa wajibi ne, tilas ne, to zai tsaya yi, ba zai wasa da shi ba. Abinda aka ce haramun ne, to zai kauce masa, ba zai yadda yi ba. Amma kuma za ka gan shi yana kazar-kazar ba wajen aikata nafilfilu, ba gan shi yana kazar-kazar ba wajen yin nafilfilu. To kaga wannan yana a tsakiya, shi bai yi ƙasa ya zama zalimu li nafsi ba, amma kuma bai yi sama ba, ya wuce matsayin da yake. Wa minhum sabiqun bil khairati, wanda kuma yake fintin kau wajen ayyukan alkhairi. Yanzu Allah bai karkasa mu'minai ba, wasu sun fi wani. Sai kuma akwai istafaina min ibadina, wannan kalmar tana nuna dukkanin su zaɓaɓɓu ne da Allah ya zaɓe su ya sa su musulmi. Duk wanda Allah ya zaɓe shi ya zama musulmi, to ya zama zaɓaɓɓe gurin Allah. Da yawa ga sunan a cikin kafirci, Allah bai zaɓo su ba. Ya zaɓo ku dukan ku bayansa ne musulmi, amma daga cikin ku akwai zalimun li nafsihi, akwai muqtasidun, akwai sabiqun bil khairat. Shi yasa to kuma mutane a haka ma a zube, ai ana ganin haka, an san akwai wanda yake musulmi ne amma kuma ba ruwan shi da kula da dokokin da Allah ya ɗora masa a matsayin shi musulmi. Zai yi cuta hankalinsa kwance, zai ci kuɗin haram, zai cuci wani nashi, zai ci amana hankalinsa kwance, zai yi ƙarya, wani zai nemi mata, wani zai shaye-shaye, kuma yana nan musulmi. Bai fita daga musuluncin ba sai idan ya halatta waɗannan abubuwa, ya ce halal ne ba haram ba ne, to nan ne kuma ya ƙaryata Allah. Wanda ya ƙaryata Allah kuma ya kafirta. Yana nan musulmi amma zalimun li nafsihi, yana mai zaluntar kansa, cutar kansa yake. Wanda ta innahu kana zaluman, tun mai yawan cutar kansa ne. Kaga yana da imani gwargwadon musuluncinsa, amma yana ƙarƙashin, yana a wannan mataki na zalimu li nafsihi. Sannan akwai muqtasid, tsaka-tsaki, shi kuma duk abin da ya zama wajibi a kansa zai yi, amma abin da ba a wajabta masa ba to kakka ma yi masa maganarsa, tilas ne, wajibi ne, ba wajibi, to ni gaskiya na tsaya nan. Shi wannan matsalar da zai iya samu ba lalle ne ya iya kiyaye wajiban ba yadda ya kamata, zai iya samun tangarɗa bai sani ba. Shi yasa aka shar'anta nafilfilu dan su maka cike maka gurbin abin da ka yi na sakaci a cikin wajibinka. Nafilar sallah, nafilar sadaka, nafilar umara, nafilar haji, duka wasu abubuwa irin wannan zama ciko. Saboda ba kowa ne zai zama mai gaskiya ba a cikin cewa ya kula da wajibi da abin nan. Shi yasa mutumin nan ba ƙauyen nan da ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaye shi game da sallah, ya gaya masa salloli biyar a yini, ya ce hal alayya ghayruhunna, banda su akwai wasu da suka wajaba a kaina? Annabi ya ce a'a, sai dai kai taɗawu'i. Ya tambaye shi game da zakka, ya gaya masa a cikin dukiyar kaza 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 kaza, ya faɗa masa. Ya ce akwai wani abu wajibi banda wannan a kaina? Ya ce sai dai kai taɗawu'i, ba wani wajibi. Haka ne ya tambaye shi hajji, Annabi ya gaya masa. To da ƙarshe sai ya juya yana cewa la azidu wa la anqus, ba zan ƙara akan wannan ba, ba zan rage ba, ba zan ƙara ba, ba zan rage ba. Zai zo ya nafila ba, ba ta zama masa tilas ba, ba zai yi ba. Wani asham da kuke yi shi ba zai da shi ba, ba ta gabansa. Annabi ya ce da shi aflaha ar-rajulu in sadaqa, ya rabauta amma in gaskiya ya faɗa. To in sadaka ɗin nan shine ba lalle kowa ne zai iya zama ya faɗi haka ba kuma ya zama sadaka ɗin. Sai shi ba Annabi ya sa masa sharadi in sadaka. To da za a samu wanda zai yi wannan ɗin, to shine muqtasidun da Allah ya faɗa. Wa minhum sabiqun bil khairati, wanda yake gaggawa, jira kawai yake ji a ce kaza aikin alheri ne, in ka yi shi za ka gani a gurin Allah nan da nan, Ya yi ƙoƙarin ya riga kowa ma aikata shi. To kaga wannan babu shakka babbar falala ce, ce zalika huwa al-fadlul kabir, babbar falala ce. To saboda haka a waƙi'i ma abin da idan mu yake nuna mana, yana nuna mana cewa mutane sun sha bamban, wasu sun fi wasu wajen sanin ma menene imanin. Ma'arifa ta Allah da ta annabawa da ta mala'iku da ta littattafai da ta annabawa da ma'arifar sanin waɗannan ilimummuka, ai ba kowa ne ke daidai wa daida ba. A sanin sunnonin Annabi sallallahu alaihi wasallam da karantarwarsa, ba kowa ne yake daidai da ɗan uwansa ba. Wani abun ko da kana so ka yi sai ka san da shi, baka san da shi ba za ka yi ba. Yanzu mutum nawa ne suka san azumin sitta Shawwal ba 'yan shekarun nan ba da karatu ya abin nan. Da an ce an gama Ramadan shi kowa sai ya shiga ciye-ciyensa, ba wani tunanin ta alhamdulillah ya sauke. Da yaushe ake kwaɗaitarwa akan irin azumin abin nan, azumin Arafa, sauran Arafa, sai da zo ta wuce mutane ba kawai jira suke a yanka naman layya su ci. Yaushe ne za ka ga azumin Al-Muharram, Tasu'a da Ashura? To kaga wanda bai sani ba ma ba zai yi ba, ballantana ya ƙara samun wannan. Amma wanda ya sani zai yi. Ayyamul bid, azumin kwana 3 a kowane wata, ko kwana na 11, 13, 14, 15. Da ba kowa ne ya san su, ya san wannan ba, yanzu ma ba kowa ya sani ba. To gwargwadon yadda iliminka yake ƙara faɗaɗa, gwargwadon yadda kake sanin sunnoni da za ka yi. A sallolinmu da muke yi, akwai sunnoni da yawa a cikin sallah. Sallah babbar aba ce. Akwai wanda ya rubuta littafi 04 manya-manya, mujalladi 4, akan hadisan da suka zo akan sallah kawai da hukunce-hukuncinta. 04. Jami'u Ahkamis Salah. To waye ya san wannan hadisai da za a tara su a cikin wajen shafi 2000 ko fiye da shafi 2000? To kaga wanda ya san waɗannan shi ne zai ɗabbaƙa. In ya ɗabbaƙa kaga yana da lada ɗoriya akan wanda bai san wannan ba. Duk da ba laifi yayi ba, dan bai sani ba, tunda ba wani abu ne na wajibi ko rukuni ya bari ba. Amma dai wancan da ya sani ya aikata ya samu lada ƙari akan nasa. To shi yasa ya ce wa fi ulumil imani wa fi ma'arifihi. Wanda zaka sani na ilimin mukan imani da ma'arifa ta sanin Allah da abin da ya shafi annabawa da mala'iku. Shi kansa ƙudurce abin da ya zo na imani a zuciyarka lada ne. Wani abu ya zo daga Allah ko daga manzansa ka ji ka yarda. Da zarar ka ji ka yarda to ka ƙara samun promotion a imaninka. Kana jin abin da Allah ya faɗa ka yarda, to ka ƙara promotion a imaninka. Saboda akwai wanda zai shakka, akwai wanda zai ƙaryata. Kai ka gaskata, to wannan gaskatawar ƙarin matsayi ka samu. Ulaika allazina sadaqu, ulaika humul muttaqun, ulaika humus sadiqun. To sannan ya ce da ɗabi'unsa, duka ayyuka na kyawawa, ɗabi'u kyawawa, kyautatawa mutane, kyautatawa maƙoci, da ya kyakkyawan mu'amala da mutane, wa qulu lin-nasi husna wa ashiruhum bil ma'ruf. Duka waɗannan suna ƙarƙashin akhlaq na imani, mumini ne yake yin su. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Ɗayan ku ba zai zama mumini ba har sai ya so wa ɗan uwansa abin da yake so wa kansa. Wallahi la yu'min, wallahi la yu'min. Qila man ya rasul, qala man la ya'manu jaruhu bawa'iqahu. Wanda maƙocinsa yake barbar da shi kullum yana jin tsoronsa, kullum ya gan shi tsoro yake kai ya ballo masa wata rigima. Ba zai zama mumini ba wanda zai kyautata wa maƙocinsa, wal jari dhil qurba wal jari al junubi was sahibi bil janbi wa ibn sabil. Kaga gwargwadon yadda ka san waɗannan abubuwa na kyawawan ɗabi'u kuma ka zanto kana aikata su, gwargwadon yadda imaninka kuma zai riƙa hauhawa, zai riƙa haɓaka.
To wani ko da yana so ya kwatanta ba sai ya sani, sai ya san cewa wannan kyakkyawan abu ne in mutum ya yi shi yana da lada. Ce cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la tahqiranna min al-ma'ruf shay'an walau an talqa akhaka bi wajhin talq. Kakkare na aikin alheri ko mun kankanta sa kai, ko da ka haɗu da ɗan uwanka kai masa murmushi da sakakkiyar fuska, shi ma aiki ne mai kyau, kakkare na shi. Ma'ana kakkare na shi zai ɗaga darajarka, zai ƙara maka matsayi a gurin Allah. To sanin waɗannan abubuwa su kansu za su taimaka wajen imanin kai ƙaru. To in kuma haka ne, kaga dole mutane za su zama wasu sun fi wasu, tunda wasu sun fi wasu sani. Wa a'malihi adh-dhahirati wal batina, da ayyukan imani na zahiri da na baɗini. Na zahiri irin su sallah, azumi da waɗannan abubuwan da muka faɗa, kyawawan ɗabi'u, ko kuma ayyuka na baɗini kamar san Allah, dogaro ga Allah, kyautata wa Allah zato, wannan duk wani abu ne a zuciya. Ba ka san waye dogara da Allah, waye bai dogara ga Allah, wani abu ne a cikin zuciya, wani aiki ne na zuciya, san Allah. Ba wanda za a ce a nan wa za a nuna a ce wannan ya daga ka gan shi ya fi san Allah, ba za ka sani ba. Saboda wani abu ne a cikin zuciya. Athar ɗinsa, abubuwan da suke bayyana a ƙasa, su ne za su kai mutum ga sanin abin da yake zuciya. Amma haka kawai ka gan shi, sai dai kowa zai iya cika baki ai, ya ce yana son Allah, amma ba lallai da gaske yana son shi ba, ba lallai son ya kai har zuci ba, har inda ake zato. Da qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Sun ce suna son Allah, ya ce Allah ya nuna son nan da suke cewa suna yi na banza ne, inda ba su bi Annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Ka gaya musu inda gaske suna son Allah su bi ka. Yanzu mutum nawa ne zai yi ta maka kurari yana son annabi, amma Allah ba shi ma annabin yana son sa, amma da ka gaya masa wani abu na sunna sai ku shiga faɗa da shi, sai ku shiga rikici da shi, kakka canza min abin da na sani, kakka kawo min kaza, kakka kawo min kaza. Amma kuma in ya buɗe baki zai ce na son annabi. Na abu kana son annabi ce ƙarya ba ne, amma ka sani san ka ba zai san annabi zai cika ba sai da aikata abin da ya ce ka yi, ka so abin da yake so, ka guji abin da yake ƙi. Wannan shine zai nuna son naka da kai sai so ne haƙiƙi na gasken gaske. Wannan duk ayyuka ne na ɓoye, abin nan na baɗini. Abin mamaki, akwai sanin taɓa ganin wai an haɗa gasar wanda ya fi son annabi. Aka fito da wani aka ce shi ya ci gasar, yana ta kuka wai ya fi son annabi. To aka ɗauki kyauta aka bashi, ya fi son annabi. To yanzu tunda haka sun bi shi, sun ga sallolin shi, sun ga ibadar shi, sun ga waye, sun sauran mutane kuma duk an auna an ga ba su kai shi a nan ba, an ga gaskiyar lamarinsa tsakanin shi da Allah, abubuwan da yake ma ba da yake ba. Ta yaya za a gane wannan? Ba gane ba har ka fito da shi ana masa tafi wai ya fi son annabi, ya fi kowa son annabi. To kaga in ba bid'a ba ina za a yi wannan? Wanda ake wa gai wahayi shi zai iya tantance wannan. Wanda ake ma wahayi irin Annabi sallallahu alaihi wasallam zai iya cewa mafi gaskiya, mafi imani, mafi kaza, mafi kaza. Wani ana masa wahayi, ana gaya masa matsayin kowa, Allah yana sanar da shi, faɗa masa wasu ma munafukai ne, su wani da wani da wani da kake ganin su ɗin nan a gaba gaba munafukai ne, duk Allah yana gaya masa wannan. Amma in ba shi ba, shi ma ba duka ake gaya masa ba, wasu ake gaya masa, wasu ba a gaya masa. Sahabbai da muke cewa su ne a sama, Allah ne ya faɗa, ba mu ba. Radiyallahu anhum wa radu anhu. Eh fa alima ma fi qulubihim fa asabahum fathan qarib. Allah ya san abin da yake zuciyarsu, shi yasa sai musu sakamako da wani fatahi na kurkusa. Ya san me a zuciyarsu. Haka Allah ya yabi zuciyarsu. Amma ba don haka ba, ba za mu sani ba. Duk wanda muka yi wa shaida to kyautata zato ne da abin da ya bayyana da zahirinsa. Ba za mu iya yankewa ba. Mutafawituna tafawutan aziman fil quwwati wal kasra. Sun sha bamban, bambanci mai girma Wani ya fi wani ta fuskar ƙarfi, ƙarfin imanin, da kuma ta fuskar yawa, wato yawan imanin. Wa wujudul athari, da kuma samun guraben ko abubuwan da suke bayyana na imanin nasu. Kowa ya karanta tarihin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ga irin abubuwan da suka bari na kyakkyawan ambato, kyakkyawan misali. Wa wujudul mawani'i, ko kuma wasu abubuwan da suke hana a kai ga sanin wannan abubuwa. Wa gairi zalika, da abubuwa masu kama da haka. Yace fal mu'minuna al-kummalu indahum min tafasil ulum al-iman wa ma'arifihi wa a'malihi ma la nisbata ilayhi min ulum umum kathir min al-mu'minin wa a'malihim wa akhlaqihim. Fa inda kathirin minhum ulumun da'ifatun mujmala wa a'malun qalilatun da'ifa. Wa inda kathirin minhum min al-mu'aradat wash-shubuhat wash-shahawat ma yud'ifu al-iman wa yanqusuhu darajatin kathira. Wannan duk yana fassara maka al-hiss wal waqi, abinda kake gani a ƙasa. Da yace abinda kake gani a ƙasa yana tabbatar maka da cewa imani yana ƙaruwa, yana raguwa, yana ƙarfi kuma yana rauni, yana ƙarfafa kuma yana rauni. Yace fal mu'minuna al-kummalu, cikakkun mu'minai, cikakkun mu'minai. Da Allah ce ulaika humul mu'minuna haqqan, mu'minai na gaskiyan gaske. Indahum min tafasil ulumil imani wa ma'arifihi, suna da sanin ilimin da suka danganci imani da ma'arifar da ta danganci imani, sani na dalla dalla. Wato sun san hukunce hukuncen Allah, sun san abin da ke wajibi, abu kaza, abu kaza, abu kaza wajibi ne, sun san abu kaza, abu kaza haramun ne, abu kaza, abu kaza sunna ce, mustahabbi ne, duk sun sani. Saboda suna ƙoƙarin ɗabbaka wannan da wannan da wannan, suna ƙoƙarin aiki da shi a rayuwarsu. Wa a'malihi, da ayyukan imani, duk sun san tafasil ɗinsa, bayanansa daki-daki, ma la nisbata ilaihi min ulumi umumi kathir min almu'minin, abinda ba za ka danganta shi da ilimin da gama garin mu'minai da yawa suke da shi ba. Da yawa daga cikin mu'minai suna da imani, suna da ilimi gargad abin da ya shafi imaninsu, amma ba su kai na cikakkun mu'minai ba. Ilimin da yake wurin su Sayyidina Abubakar, al-Khulafa'ur Rashidun, da ilimin da yake gurin al-Asharatul Mubashirin bil Janna, da ilimin da yake gurin sauran sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba daidai yake da ilimin da ya zo waɗanda suka zo daga baya ba. Ba zai zama daidai da ilimin tabi'ai ba. Ilimin da yake wajen tabi'ai ya ɗara ilimin da yake wajen ba'ut tabi'ina. Ilimin da yake wajen salihai masu ilimi ko masu aiki da ilimin su ba zai zama daidai da ilimin da yake gurin gama garin mutane da ba ilimin addini suke da shi ba. Yace wa a'malihim, da ayyukansu, akhlaqihim, da ɗabi'unsu, fa inda kathirin minhum ulumun da'ifatun mujmala. Yawa daga cikin gama garin mu'minai suna da ilimi amma mai rauni kuma dunkulalle, curarre. Da imani da Allah, menene imani da Allah? Ba zai iya maka tafasil, bayani cikakke ba akan abin da wannan kalmar ta imani da Allah ta kunsa. Me imani da mala'iku? Wani ka ce ma meye mala'ika? Me mala'ika? Ce mala'ika. Me mala'ika? Jibrilu. To kaga dai har yanzu bai bayyana mala'ika ba. Me ayyukan mala'ika? Me sifofin mala'ika? Mala'iku. Ba lalle kowa ya iya gaya maka ga ayyukan mala'ika ba, ga sifofin mala'iku, ga abubuwan da suka shafi mala'iku kowa, amma dai yana da imani da mala'iku, ya yarda da mala'iku, ya yarda da annabawa. Wane ne annabi? Yaya kashe-kashensu yake? Yaya ayyukansu yake? Yaya matsayinsu yake a gurin Allah? Ba lalle ne kowa zai iya wannan bayanin ba, wani zai iya wannan bayanin ba. Amma dai a dunkule ya yarda da annabawa, ya yarda da annabi tun da kan Annabi Adam har zuwa farkon manzanni Annabi Nuhu, har zuwa ƙarshen manzannin Allah Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wani shi kansa annabin kansa In ka ce maka bayanin wane ne, zai yi ta hauma hauma. Ga cika baki, shi ya yarda da annabi, shi masoyi, amma in ka ce masa wane ne annabi sallallahu alaihi wasallam, wallahi a cikin musulmi har zuwa yanzu akwai wanda ba zai iya gaya maka sunan annabi zuwa kakansa na uku ba. Ba zai iya ba. Kai wani mahaifinsa ma ba lalle iya faɗa maka ba. Muhammad ibn Abdullah wani ba zai iya faɗa maka. Bare ka tambaye shi yaushe aka haife shi, ina aka haife shi, ya ya taso a Makka, ya yi hijira, ya yi kaza, ya yi kaza, ba zai iya maka wannan ba. To kaga yana da ilimin da imanin amma dunkulalle ko mai rauni. Wa a'malun qalilatun da'ifa, da 'yan ayyuka su ma 'yan kaɗan, su ma kuma ayyukan masu rauni. Wa inda kathirin minhum min al-mu'aradat, kuma da yawa daga cikin mu'minan akwai waɗanda suke kara wasu nassoshi, wato suke kara nasi da nasi. Ya dinga ganin ai abu kaza ya ci karo da kaza, abu kaza ya ci karo da kaza, kullum aikinsa kenan. An ce Allah ya ce kaza a guri kaza, to ya haka kuma guri kaza ya ce kaza. Bai san ansar ba, amma ya bar masa wani abu kokonto a cikin zuciya. An ce Allah ya ce kaza, kuma gashi annan annabi ya ce kaza. An ce hadisi ya zo ya ce kaza, ga kuma aya can ta ce kaza. Bai san ansar ba, kuma wannan ya bar mishi kokonto a cikin zuciyarsa. Kaga wannan ya raunana masa imani. Wa shubuhat, ga shubuhohi, shubuha iri-iri, abubuwa da yawa da suka danganci imanin rikitar da shi suke. Rikitar da shi suke. Wani ma shubuhar ta kai shi zuwa ga ƙaryatawa, ya ƙaryata, ce ya ce ba azabar kabari, ba ni'imar kabari, ba kaza, ba kaza, ba kaza. Washahawat, wani ga sha'awa, sha'awace sha'awace, wanda sha'awace sha'awace nan suna ja shi zuwa ga saɓon Allah. Yana ji yana gani abu kaza haramun ne saboda sha'awar ransa, saboda san zuciya zai yi abu, saboda kawai zuciyarsa tana so. Ma yud'ifu al-iman, abubuwan da suke raunana imani, wa yunqisuhu, su rage masa yawa, darajatin kathira, su rage shi da darajoji masu yawa. Saboda haka kaga a zahiri ma abin da kake gani dole ka yarda cewa imani ba mataki ɗaya ba ne. Muminai hawa-hawa ne, akwai muminai na can ƙoli, akwai masu biye musu haka haka har a zo ga mafi raunin imani, har a zo kuma ga wanda imanin ma babu shi kwata-kwata a cikin zuciyar shi. Har ana samun wanda fi qalbihi mithqalu habbati khardalin min iman. Da wuce akwai wanda yake akwai kwatankwacin ƙwayar komayya na imani a zuciyarsa. Kaga imaninsa ya tafi ƙasa-ƙasa sosai. To akwai kuma wanda gaba ɗaya wa ma hum bimu'minin, ba ma mu'minan ba ne. To su ma akwai su, amma kuma suna da awar imani. To kaga wannan waƙi iya tabbatar da wannan. Saboda haka a lokaci yayi za mu tsaya a nan. Abinda muka yi na daidai Allah ya ba mu lada, da kuskure Ubangiji ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.